wato Anas ya rasu a garin Basra kenan. To don haka sai yake cewa wato wannan duka dai saɓanin wasu wato ruwayoyin ne da suke zuwa. Za ka ji wata ruwa ta nuna abu ya faru a lokaci kaza, sai wata ruwa ta zo ta kawo ƙarin bayani akan wannan. Kamar yadda mun ji shekarun shi, an ce ya shekara 100 ko kuma ya shekara 103. Sannan nan mun ji cewa ya rasu bayan hijira tana shekara 90 ko kuma shekara 90 wato da uku ɗin. Da haka dai shine ƙarshen wanda ya mutu daga cikin sahabbai da suka yi bayani, ya kuma rasu ne a garin Basra kenan. To sai yake cewa kenan zai ya wannan ya mutu ne shekara ta 90 ko 93 bayan hijira, kamar yadda zuwa a wata ruwaya. Sai mala ya ce wannan ne duka saɓanin ruwayoyi ne. Sannan wanda ya yi masa sallah, wato wanda ya yi masa wanka, wanda ya masa wankan gawa shine ana kiran shi da Muhammad bin Sirin, Muhammad ibn Sirin, wato Muhammad dan Sirina kenan, wanda yana daga cikin tabi'ai, wato su ne mabiyan sahabbai kenan. Da haka wanda ya mishi wankan gawa bayan ya rasu ana kiran shi Muhammad ibn Sirin, wanda kuma yana cikin tabi'ai kenan, wanda suka zo bayan sahabbai, sun rayu tare da sahabbai, su ba su ga annabi ba, amma sun zauna da sahabbai kuma sun rayu tare da su. To Ibn Sirin shi ma Anas dan Malik wato wankan gawa wato bayan rasuwar shi kenan a garin Basra kenan. To sai yake cewa da haka sai Malik ya ce muna roƙon Allah ya ji kan duk magabatanmu da suka gabace mu, kuma Allah ya ƙara masahabban annabinsa yarda. Wato kenan wannan shine cikon bayani akan har zuwa lokacin da Anas wato ya rasu kenan. To ba mun ji cewa ga iya lokacin da ya yi, kuma ga shi har ya rasu bayan hijira tana shekara 90 ko 93. Sannan wanda ya mishi wankan gawa mun ji cewa shine Muhammad ibn Sirin, wanda ya mishi wannan wanka a garin Basra, kuma shi yana cikin tabi'ai shi Muhammad ibn Sirin. To ba mala ya kawo musu wannan bayani, sai ci gaba da cewa wato shi Anas ko kuma Anisu, kamar yadda annabi yake kiran shi a can baya mun ji cewa annabi yana ce mai Anas ko ce mishi Anisu kenan. Ka wanda muka bayani a wancan bayani muka ce yana da kyau mutum ka riƙa kyautata sunan shi, ka daɗaɗa shi don ya ji farin ciki a ran shi. Kawai muka ce muka ba da misalai a kai, mutum sunan shi kaga yanzu Anas, sai annabi ce Anis ko Anisu. To sai mala ya ce shi dai Anas ko kuma Anisu, kamar yadda annabi yake kiransa da wannan sunan a wani lokaci, sai ce shi ne wanda ya yi hidima kuma wato shi ne wanda ya yi hidima ga annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi, shi ne wanda ya yi ma annabi hidima kenan. Ya ce to har annabi ya rasu yana yarda da shi, Anas ɗan Malik kenan. Ku sani Anas wato da mamarsa suna cikin mutanen farko da suka shiga addinin musulunci. Cikin mutanen farko wanda suka wato shiga addinin musulunci shi Anas dan Malik da shi da mamarsa da muka ce sunanta Ummu Sulaim, wanda za mu ji labari akan ta insha Allah a wasu darussa. To da haka sai ya ce Anas dan Malik da shi da mamarsa wato sun musulunta tun farkon wato zuwa musulunci. Sannan kuma annabi har ya mutu wato yana yarda da Anas dan Malik, wanda ya yi mishi hidima a tsawon shekara 10. Sun samu zamantakewa mai daɗi, mai wato mai sha'awa, mai birgewa, wadda kuma ta zo da labarai masu wato tarihi sosai. To shine sai ce dai Anas dan Malik ko Anisu da ake kiran shi da wannan suna, to shi da mamarsa sun wato musulunta tun farkon zuwan musulunci kenan. Shine ce Anas da shi da mamarsa suna cikin mutanen da suka musulunta tun farko da suka shiga addinin musulunci, kamar yadda wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a cikin wata sura ga abinda wato Allah yake cewa a wata sura kenan da Allah yake bayani ga masu imani wanda suka shiga musulunci tun farkon zuwan shi kenan.
Sai yake cewa wato ga abin da Allah maɗaukin sarki ya bayani ga wanda suka shiga musulunci tun farkon zuwan shi kenan. Sai Allah ya ce su wato wanda suka riga shiga musulunci cikin mutanen farko, muhajirina da ansar da kuma ansaru, da wanda suka biyo su da kyautatawa, duk Allah ya yarda da su, wato su ma sun yarda da sakamakon da Allah ya musu kenan. Sun yarda da irin sakamakon da Allah wato ya yi musu. Sai ce sun yarda da irin sakamakon da Allah ya musu tanadi. Wato wannan wata irin, ina ne muke? Sannan suna da wata irin aljanna wadda a ƙarƙashinta wato ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta kenan. A wannan fassarar ma'ana aya ne, wato inda ayat Allah yake cewa wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa zalika al-fawz al-azim. Idan dai na kawo ayat da dai kenan. Wato Allah yana bayani akan mutanen farko da suka shiga musulunci tun farkon zuwan shi, daga mutanen Madina da kuma mutanen Makka, su ne al-muhajirun wal ansar. Allah ya bayani to cewa lalle wa'annan mutane da suka shigo musulunci tun farkon zuwan shi, wato Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da sakamakon da Allah ya musu. Wato suna da wata irin, wato suna da aljanna wadda Allah musu tanadi, wadda ƙarƙashinta a ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Sannan kuma wato wannan wani rabo ne mai girma kenan. To shine sai ya ce wannan ma'ana ayar kenan, gashi nan kawai da muka gani, wato akan cewa wato Allah ya yaba musu kenan. Ya ce wanda suka riga shiga musulunci cikin mutanen farko, muhajirina da ansar, mutanen Makka da mutanen Madina, wato wanda suka shiga tun farkon zuwa musulunci, suka imani da annabi, suka karɓi musulunci. Sai Allah ce da wanda suka biyo su da kyautatawa, har wanda suka biyo su kenan da kyautatawa. Sai ce duk Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da sakamakon da Allah ya musu, wato a rayuwar duniya da kuma ta lahira kenan. Sai ce suna da wata irin wato aljanna wadda ƙoramu a ƙarƙashinta, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, wato kuma za su tabbata ne a cikinta har abada kenan. Kuma wannan shine wani irin babban sakamako kenan. Wannan shine sakamako wanda za ka samu na ƙarshe, ka samu yarda Allah, ka samu aljanna, to kaga ka samu sakamako wanda babu wani wanda ya kai sakamako irin naka kenan. Kenan idan wato mutum ya bibiye yadda ayat take zai ji ƙarin bayani akai. Nan dai mun kawo ma'anarta ne. Kenan wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنهم ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار وذلك الفوز العظيم. Kenan mutanen farko daga cikin mutanen Makka da na Madina wanda suka shiga musulunci ta farkon zuwan shi, to Allah ya yarda da su, da wanda kuma suka biyo su da kyautata, suka yi koyi da su, suka yi abin da suka aiwatar, to Allah ya yarda da su kuma zai musu sakamako da aljanna a ranar alkiyama, wanda ƙarƙashin ta ƙoramu suna gudana, wato na ni'imomi kenan. To Allah ya ce wannan shine sakamako mai girma. To wannan shine ma'anar aya kawai da muka ji a fassare kenan. To sai mu ci gaba da labarin namu. Yau gashi na ce za su tabbata a cikin ta har abada. Wannan shine babban sakamako da mutum zai samu a rayuwar duniya da ta lahira kenan. Da haka wannan shine abin da suka samu sahabbai, sun samu yarda Allah, sannan kuma wato a ranar alkiyama su 'yan aljanna ne, Allah ya musu alkawali da wannan. To da haka duk wanda ya biyo su da kyautata, ya ƙoƙarin aikata irin abin da suka aikata, to shi ma zai samu wato sakamako mai kyau, zai samu rahama da gafara a wajen Allah kenan. To bayan wannan sai yake cewa